Majalisar Mulkin Soja ta riƙon ƙwarya a Sudan ta yi tayin fara tattaunawa da masu zanga-zanga waɗanda ke buƙatar a maida mulki ga hannun wata gwamnatin farar hula ta riƙon ƙwarya yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a ƙasar. Bayan sun tumbuke shugaba Umar al-Bashir a jiya, shugabannin rundunar sojin ƙasar sun ce za su mutunta buƙatun jama'a. To amma rahotanni baya bayan nan sun ce shugaban mulkin soja na riƙon ƙwaryar ya ce zai sauka daga kan mukamin. Ga dai rahoton Isa Khalid.
Juyin juya halin bai bacci ba. A duk tsawon dare, dubun dubatar mutane sun kwarara a kan titunan babban birnin tare da keta dokar hana yawon dare ta soji. Yanayin ya kasance na biki, an ga bayan shekaru 30 na mulkin kama karya. To amma duk da waƙoƙi da raye-raye, akwai kuma zaman ɗarɗar. Masu zanga-zangar ba sa da niyyar sauya shugaban soji da wani na sojin. Babu sanya-sanya kan tituna a sabuwar ranar. Buƙatar a nan ta zahiri ce, ba ta wani sauyin jeka na yi ka ba.
Muna buƙatar abin da ƙungiyar ƙwararru na Sudan suka ce a cikin sanarwarsu. Muna son wata gwamnatin wucin gadi ta farar hula nan ba da jimawa ba. Idan soja ne suka samar da haka, to ba ma buƙatar kowa daga ɓangaren su da ya kasance a cikin gwamnati ta kowace hanya.
Me yasa ba za a kafa wata gwamnatin wucin gadi ba? Dukkanin mutanen da suka mutu sun mutu kenan a banza?
To amma ga alama soji na saurare, sun ce ba za su lamunci ta da fitina ba, to amma sun yi tayin sasantawa da kuma wani shirin miƙa mulki na gaggawa.
Mu ne masu tabbatar da bukatunsu da taimakonsu don cimma abin da suke nema. To amma dole ya kasance da yarjejeniya da kuma sasantawa daga dukkanin ƙungiyoyin siyasa. Ya kamata dukkaninmu mu yi aiki tare. Ba mu ƙi bukatun jama'a ba. Muna goyon bayansu kuma muna taimaka masu don cimma bukatunsu.
To amma soji sun ce ba za su miƙa mulki ga tsohon shugaban ƙasa Umar al-Bashir ba. Kotun manyan laifuka ta duniya da ke Hague na zarginsa da laifukan kisan ƙare dangi da na yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta buƙaci Sudan ta kiyaye.
Matsayinmu a fili yake, muna ƙarfafawa hukumomi a Sudan da su bayar da cikakken haɗin kai ga kotun manyan laifuka ta duniya.
Juyin juya halin Sudan ya ci gaba da zama mai sarƙaƙiya. Har yanzu baki bai zo ɗaya ba tsakanin mutanen da ke kan tituna da kuma soji. Wannan ƙasa mai mutane miliyan 40 har yanzu na fuskantar makoma mara tabbas.
To rugujewar daular musulunci ta IS a Siriya ta sa dubun dubatar mata da ƙananan yara sun makale a wani sansanin tsare jama'a da ke arewacin ƙasar. Haka zalika ana tsare da dubban baƙi a sansanin na Al-Hol, waɗanda suka hada da mata da ƙananan yara 'yan Birtaniya. Gade Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Wata daula ta 'yan ƙungiyar IS kenan da aka murƙushe, amma har yanzu abubuwa na ban tsoro ba su kau ba. Wannan shine sansanin Al-Hol. Waɗannan su ne abin da ya rage na ƙungiyar IS, kuma ana maganar dubban mutane a nan. Tare da su akwai yara maza da kuma mata. Sansanin dai ya cika ya batse da jama'a. A nan yaran da suka ji ciwo ne sakamakon yaƙin suna cikin wani mummunan yanayi. Ƙananan ɗakunan shan maganin da ke cikin sansanin na fafutukar ganin sun samar da abubuwan da ake buƙata. Yawanci ana ba su magungunan kashe ƙwayoyin cututtuka, wato antibiotics, ko kuma magungunan kashe zafi. Mahaifin Nur ya rasu ne a yaƙin Baghouz. An harbi yaron mai shekaru 6 ɗan Turkmenistan a fuska kwanaki 15 da suka gabata, kuma har yanzu yana jiran a yi masa magani. Mayakan IS sun yi amfani da iyalansu a matsayin kariya ta ƙarshe, kuma yayin da suke yaƙin yaran sun riƙa mutuwa saboda yunwa. Yayin da gwamnatocin ƙasashen yamma ke ta maganganu game da abin da za su yi da mutane a nan, yara na mutuwa. 169 ne suka mutu tun lokacin da suka bar Baghouz. Kurɗawa dai ba su taɓa tsammanin za a sami magoya bayan IS da yawa irin haka ba da za su lura da su. Matan ƙasashen waje dai su ne babbar barazana. An garkame masu matsanancin tsatsauran ra'ayi cikinsu a wani waje na daban. Su ma yara fursunoni ne, kuma har yanzu suna cikin haɗari. Kaɗan daga cikin ƙasashensu na asali ne ke buƙatar su koma gida. Duk da kasancewarsu a tsare, har yanzu dai akwai ƙiyayya a cikin zukatansu. Sansanin Al-Hol dai na cikin haɗarin zama wata 'yar ƙaramar daula. Kuma hakan wata tunatarwa ce da ke nuni da cewar rikicin da ƙungiyar IS ta kawo ga Siriya bai ƙare ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu zanga-zanga sun fito kan titunan birnin Algiers na Algeria suna neman a sauke sabon shugaban ƙasar na wucin gadi, Abdelkader Ben Salah.
Sun ce yana daga cikin kusoshin da ke mulkin ƙasar, saboda haka ba za a iya amincewa da shi ba. Mr. Bensalah dai ya yi alƙawarin ba zai tsaya takara ba a zaɓen da za a yi a farkon watan Yuli. Alƙalan kotun ICC sun yanke hukuncin ba za a gudanar da bincike ba akan zarge-zargen aikata laifukan yaƙi a Afghanistan. Alƙalan sun ce mai yiwuwa sojojin Amurka da na Afghanistan da kuma 'yan Taliban sun aikata laifukan yaƙi, amma suka ce da wuya a yi binciken da zai kai ga hukunta su. To yanzu haka a birnin Alkahira, hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF na rarraba ƙasashe zuwa rukunoni a gasar cin kofin Afirka da za a yi a bana a Masar. Ƙasashe 24 ne aka rarraba zuwa rukunoni shida. An dai saka Najeriya a rukuni na biyu tare da Guinea da Madagascar da kuma Burundi. To yanzu haka dai jami'ai a Masar ɗin na aiki tuƙuru domin shiryawa gasar, wadda za a yi daga 21 ga watan Yuni zuwa 19 ga watan Yuli. An ba Masar ɗin damar ɗaukan bakuncin gasar ne a ƙurarren lokaci bayan an ƙwace daga hannun Kamaru. Ga Bahari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta watan Yuni za ta kasance mafi girma da aka taɓa yi, tare da tawagogi 24 ƙari a kan 16. To amma Masar na da lokaci ƙalilan na shirya mata. A cikin watan Janairu ne aka ba ta damar ɗaukar nauyin gasar bayan da aka ƙwace daga Kamaru saboda shiri mara kyau.
Watanni 5 sun yi kaɗan ga shirya wata babbar gasar wasanni, to amma Masar za ta iya shirya irin wannan gasa.
Tare da kasancewar galibin filayen wasanni a ko'ina cikin ƙasar, hankalin Masar ga shirye-shiryen ya kasance wani waje. Birane huɗu ne za a yi amfani da su domin wasannin: Alƙahira da Iskandariya da Suez da kuma Ismailiya. Za a soma gasar ne a babban filin wasa na Alƙahira, to amma galibi ba a amfani da shi tun guguwar sauyin ƙasashen Larabawa a 2011. Don haka a halin yanzu ana yi masa gagarumin aikin gyara. A sauran biranen uku, fili ɗaya ne kawai za a yi amfani da shi yayin da ake gudanar da ƙananan ayyukan gyare-gyare a Ismailiya da Suez. A Iskandariya kuwa ba wasu na a zo a gani ba ne. Tsaro a filin ƙwallon ƙafa a Masar wani babban ƙalubale ne. Ƙofofin Lataroni za su iya zama da mahimmanci tare da siyar da tikiti ta intanet. Saboda haka hukumomin Masar za su iya sa ido akan waɗanda za su shiga filayen.
Ya Allah a sayar da tikiti ta intanet ko kuma ba haka ba, abin dai da sarƙaƙiya, saboda gajeren lokacin da ya rage na nufin zai yi wuya a samar da sahihin tsarin sayar da tikiti ta hanyar intanet.
Bayan da 'yan kallon wasa da yawa suka mutu a hadarin da ya afku a filin wasa na Port Said a 2012, galibi gwamnati ta haramta wa 'yan kallo zuwa wasannin gida. To amma hanin bai shafi wasannin ƙasa da ƙasa ba, don haka zakarun tsaro za su iya jurewa?
Mun tabbatar wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka cewa za mu cika dukkanin sharuɗa, kuma mun ƙudiri yin hakan.
Tsaron ba a fili kawai yake wani batu ba, a'a, har ma a waje. Yayin da ta'addanci ke shafar Masar matuƙa a 'yan shekarun nan. Mun tuntuɓi ma'aikatar cikin gida kan koyaya za su iya ba da tabbacin tsaro a gasar, sai dai ba su ba da amsa ba. To amma ba abota kallon wasan ƙwallon ƙafa na Masar sun zaɓu su shiga filayen wasannin maimakon kallon wasa daga wuraren shan shayi, wuraren da suka zama cibiyoyin kallo a shekarun baya-bayan nan.